A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkamu da kasancewa da ku a cikin karatun littafin Maraici wanda marubuci Abati Kodi ya rubuta, ne kuma Ahmad A. Umar nake karanto muku daga nan tashar Nagudu TV. Kuma idan kuna biye da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya ne a kashi na 11, yanzu kuma kashi na 12 na shirin zai ɗora.
Maraici mai sanya kwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Habiba ta yi murmushi tare da cewa, "Murja kenan. Haƙurin nan dai da na baki shi zaki ci gaba da yi, don kuwa wallahi kin ji na rantse. Ita kanta matar da ta fita da Abiya daga gidan nan ba ta raye, ballantana a ji labarin Abiya ko inda ta kai ta. Ni dai ina roƙonki da ki rufa min asiri don Allah." Da jin haka sai Murja ta tsorata a zuciyarta ba tare da ta nuna ba a fuskarta. Kusan magariba Murja ta yi sallama da mahaifiyarta suka taho gida tare da Fatima ƙanwarta. Washe gari kuwa Lahadi, da wurin Murja ta nemi Umma Hajaru ta hanyar wayar ɗanta da ta saba neman ta. Bayan azahar sai ga Umma Hajaru ta iso gidan Murja, zaman take da wuya sai ta ce, "Murja, na ga fuskar ki da magana, Allah ya sa dai buƙata ta biya." Cikin murmushin Murja ta ce, "Kin san tun bayan lokacin da kika kai ni gidan Malam Bello da Boka Laminu ba mu ƙara haɗuwa ba sai yau." Ras gaban Hajaru ya faɗi, cikin tsoro ta tambayi Murja, "Ko dai mahaifiyarki ta samu labarin zuwan mu can ɗin ne?" "Ba haka nake nufi ba, ai zuwan mu wancan wuraren babu yadda za a yi mama ta samu labari, sai dai idan ke ce zaki sanar da ita, tunda ba zuwa take yi ba. Dama ke ce yar aiken, kuma yanzu ba nan a gidan." Nan sai hankalin Umma Hajar ya kwanta, Murja kuma dama ta yi hakan ne don ta kwantar wa Umma Hajar hankalin nata. Nan Umma Hajarin ta ce da ita, "Ai ji nake ta samu labari ne, da sai in ce ba ni ba ƙara zuwa gidansu don tsoron ta nake yi." "Ina jinki, me ya faru?" Umma Hajaru ta tambaya. Murja ta ce, "Har yanzu dai babu wani labari, amma dalilin neman ki da nake yi wata tambaya ce guda ɗaya da nake son neman amsarta a wurinki. Allah kuma ya sa kin sani. Dan Allah, cikin matan da mama ke hulɗa da su, wace ce ta riga mu gidan gaskiya ne?" Nan da nan Umma Hajaru ta shiga nazari game da wannan tambayar, can zuwa wani lokaci sai ta ce, "Kina nufin a cikin ƙawayenta ko dai har da masu hulɗa da ita?" "Dukkaninsu, idan har kin san su duk ki lissafo min su," in ji Murja. Umma Hajaru ta fara da cewa, "Shekaru 10 zuwa 11 da suka wuce akwai wata ƙawarta da ta rasu sakamakon haɗarin mota da mijinta, har ma muka je ta'aziyya. Sai dai na manta sunanta. Sannan akwai wata hajiya ta sallah da ta rasu yayin haihuwa, amma na manta shekarun. To kusan dai waɗannan su ne na sani. Yawwa, sai ƙawata wadda ta dalilin na suka san juna da ita mahaifiyar take kuma suka fara hulɗar cinikayya da ita, sunanta Hare. Wata dillaliya ce da ke kawo mahaifiyarki kayan sawa na yara. Ta rasu bayan wata doguwar jinya da ta yi fama da ita." Murja ta dubi Umma Hajar da kyau tare da cewa, "Su kenan waɗanda kika sani ko akwai wasu?" "Gaskiya ina ganin su kenan waɗanda na sani aminanta waɗanda Allah ya karɓi rayukansu," in ji Umma Hajaru. Murja ta ce, "Cikinsu kika ce akwai ƙawarki?" Umma Hajaru ta ce, "Ƙwarai kuwa, sunanta Haraba? Ko dai ita ce cutar rubuto wancan wasiƙar?" Murja ta tambaye ta. Nan da nan Umma Hajaru ta ce, "Ko shakka babu ita ce, sai yanzu Allah ya ganar da mu. Menene dalilin ki na cewa ita ce ta rubuto wasiƙar?" Murja ta ƙara tambayar ta. Umma Hajaru ta ce, "Kawai dai wallahi kina maganar sai na gane ita ce, domin a cikin wasiƙar ta ce duk lokacin da aka buƙace ta na san inda take. Kuma ita ce na sani ta yi fama da rashin lafiya kamar yadda ta yi bayanin rashin zuwanta. Kin ko ita ce babu tantama." Murja ta harɗe kafa ɗaya akan ɗaya tare da cewa, "Kin san dalilin mutuwarta?" "Ciwon hanta ne ya kashe ta bayan ta sha jinya a asibiti," in ji Umma Hajaru. Murja ta ce, "Shikenan, mun gama namu aikin mu yanzu, saura binciken kuma zan bar wa mijina ya gudanar." To, a ɗaya ɓangaren kuma bayan shekaru 2, Abiya ta zamto shahararriyar tela wacce sunanta da fasahar ta ya kewaya ko'ina a arewacin Najeriya kan harkar ɗinki da saƙa. A halin yanzu ta buɗe katafaren kamfani na kanta mai suna Abiya Textile Company, wadda ake sarrafa auduga zuwa shaddodi da atamfofi. Shekarunta 25, 'ya'yanta uku da ta haifa a cikinta, ko da yake ta yi baƙin cikin rabuwa da babbar 'yarta wato Saddiƙa, wacce mahaifinta Almakashi ya ɗauke ta ta koma gidansa da zama. Amma sauran biyun da ta haifa da Barista Wada suna nan a gabanta, wato Khalifa da kuma Umaima. Baya ga haka akwai 'ya'yan mijinta su uku da ke hannunta, wadda idan ba mutum ya sani ba sai ya ɗauka su ma 'ya'yanta ne da ta haifa saboda riƙon amanar da take musu. Zulai babbar 'yar Barista Wada ta kammala karatun firamare, yanzu haka tana shirin shiga aji ɗaya a secondary, kuma har ta fara zuwa koyon saƙa da ɗinki a wurin Abiyar kamar yadda take yi dama.
A yanzu haka Abiya ita ce mataimakiyar shugabar ƙungiyar mata teloli ta jihar Kano. Mijinta Barista Wada ya taimaka wajen ci gabanta ta kowane ɓangare, musamman ilimin boko da na addini. A yanzu haka tana ƙoƙarin shiga karatun gaba da firamare. Addini kuwa ta fahimce shi daidai gwargwado a dalilin shigarta islamiyyar dare da kuma ta Asabar da Lahadi. Idan muka duba ɓangaren sana'arta, sai mu ga Allah ya ɗaukaka ta a cikinta domin ya kai ta matsayin da bata yi tsammani ba a rayuwa. Allah gatan kowa wanda ke kaddara komai a duniya da lahira. Albashin da Abiya ke biyan ma'aikatanta na kamfani a kowane wata kuɗi ne mai yawan gaske, domin tana da ma'aikata sama da 40, ga kuma shagunan ɗinki huɗu wanda kowannensu ke cika da kayan aiki da ma'aikata. Abiya ta zama mace ta huɗu a samun kuɗin shiga ta ɓangaren ɗinki saboda fasaharta.
Lamari na duniya, wani ya samu, wani yana kuka. Mu mun yi nasara don mun yi hakan biya ta yardewa.
Lamari na duniya, wani ya samu, wani yana kuka. Mu mun yi nasara dan mun yi haƙan miya tarar da ruwa. Lamari na duniya.
A kwana a tashi, zuwa wani lokaci gwamnatin Najeriya ta bullo da shirinta na sassauci da yafiya ga fursunonin da ake tsare da su a ƙasarta, musamman tsofaffin da suka baiwa shekaru 50 baya da kuma waɗanda suka kusa kammala shekarun da aka ɗibar musu. Hajiya ta Bawa uwar yara tana daga cikin mutanen da suka samu nasarar wannan sassauci da agaji a dalilin wuce shekara 50 da ta yi a duniya. Sannan kuma an yi la'akari da cewa sauranta shekaru 2 ta cika yawan shekarun da aka yanke mata, wato ta share shekaru 8 cikin 10, don haka sunanta ya fito a cikin waɗanda sassaucin ya hau kansu. Ranar da ta fito ta yi godiya ga Ubangiji wanda shine ya kawo ƙarshen zamanta a gidan kaso, babu abin da take kira a zuci da baki sai sunan Abiya. "Ina zan ga 'yata Abiya?" cikin zuciyarta take faɗi. Dukkanin illahirin zugar jama'ar da ke zaune a gidan Hajiya ta Bawa sun watse, kowa ya kama gabansa, har ma wasu daga cikin yaranta suka sa gidan a kasuwa. Sai da Abiya da mijinta suka samu labari, sannan Barista Wada ya shiga zancen, inda kotu ta kori kowa, aka kulle gidan ba tare da sun sa haya ba. Daga baya ne ma Abiya ta gyara gidan tare da canza masa fasali ta kuma rufe shi. Lokacin da Hajiya ta Bawa ta shigo Kano, bata tsaya ko ina ba sai ƙofar gidanta, inda ɗan taxi ya sauke ta. Uwar yara ta ga gidanta a gyare amma a rufe, kafin ka ce kwabo jama'a suka yi ca a kanta, kowa na miƙa jaje a gare ta, makwabta suka firfito da murnar dawowarta, amma babu abin da ke fitowa daga bakinta sai Abiya. "Don Allah ku kai ni wurin Abiya ko ku sanar da ni inda take." A nan aka samu wata mata makwabciyar Hajiya ta Bawa ta ce da ita, "Abiyar kina nan kuma gidanki a hannunta yake." Da jin haka sai Hajiya ta Bawa ta fahimci Abiya ce ta gyara mata gidanta ba wani ba, don haka ta fashe da kukan daɗi. Lokacin da Abiya ta samu labarin fitowar hajiyarta daga gidan fursuna, habawa, ai banda kwalla babu abin da ke fitowa a fuskarta don tsananin murna. Mijinta baya gari, ya halarci wata shari'a a garin Jos, sai ta buga masa waya ta sanar da shi abin da ke faruwa. Barista Wada ya yi murna sosai tare da taya matarsa murna. Abiya ta cire kuɗi har ₦10,000 ta miƙa wa matan da suka zo mata da wannan albishir, sannan ta saka su cikin sabuwar motar ta ƙirar Toyota suka nufi Hotoro, tsamiyar Boka, inda gidan Hajiya ta Bawa yake. Gidan Hajiya ta Bawa a rufe, shi yasa ta sauka a makwabta, tana zaune sai ta ji ana ihu a waje ana ta faɗin, "Ga Abiya, ga Abiya, ga Abiya, ga Abiya." Da wuri ta zabura kanta ko ɗan kwali babu ta nufo waje cike da ɗokin ganin Abiya, ko da ta yi tozali da Abiya yayin da take fitowa daga mota, Hajiya ta Bawa bata san lokacin da hawaye ya fara kwararowa ba a fuskarta kamar ruwan famfo. Abiya ta taho da gudu tana cewa, "Mama, mama, sannu da zuwa mama." Har ta iso suka rungumi juna, jama'ar unguwa da suka shaida wannan abu sai tafi suke yi, da damansu suna hawaye saboda tausayi da kuma al'ajabi, musamman waɗanda suka san tsakaninsu tun a can baya. Bayan da Abiya ta buɗe gidan, Hajiya ta Bawa ta ƙara ganin abin mamaki saboda komai na gidan sai da Abiya ta canja su, kujeru, labulaye, har ma da sabon gado a cikin ɗakin, kamar Abiya ta san tana nan tafe. Kwana 2 da dawowar Hajiya ta Bawa, amma jama'a ba su daina zuwa ba don gabatar da jajensu, daga ko'ina zuwa ake yi saboda saninta da jama'a suka yi. Da yamma bayan la'asar wata mota mai buɗaɗɗen baya ta iso ƙofar gidan Hajiya ta Bawa ɗauke da buhunan abinci da suka haɗa da shinkafa, masara, gero, dankali, doya da dai sauransu. Ga kuma garwar manja da na man gyaɗa a haɗe da kwandunan tumatir da na albasa da sauran kayan miya. Nama kuwa kaji ne da zabi har ma da na saniya haɗe da kifi da yawa. Direba ya shiga gidan uwar yara ya ce da ita, "Saƙo ne daga Hajiya Abiya." Hajiya ta Bawa ta bashi tukuici ya ki karɓa, sannan aka samu yara suka shigo da wannan kayayyakin abincin. Alhaji Ibrahim Rabiu, mijin Hajiya Aziza, shi ya kai Abiya Saudiya shekaru 2 da suka gabata.
Washe gari da daddare kuwa sai ga Abiya da mijinta sun iso gidan Hajiya ta Bawa kamar yadda ta buƙace su. Daman ta shaida wa Abiya cewa idan mijinta ya dawo su zo tare, tana son ganin su. Jin wannan saƙon sai Barista Wada ya fahimci akwai muhimman abubuwa, shi yasa da zuwansa bayan isha'i ko abinci bai ci ba ya ce da matarsa su taho. Su uku ne kawai a cikin ɗakin, Hajiya ta Bawa na zaune a bakin gado, Abiya da mijinta kuma suna bisa kujera daga gefen uwar yara. Har tsawon rabin awa suna hira, sannan daga bisani Hajiya ta Bawa ta fara da cewa, "To alhamdulillahi, Allah dai shine abin godiya a koda yaushe ga dukkanin mutum mai hankali da tunani. Na samu darasin rayuwa da ban taɓa gani ba kuma ban taɓa ganin wanda ya gani ba. Dalili na kuwa anan shine kamar yadda rayuwar duniya ta koyar da ni zalunci, haka kuma ita ta koyar da ni ilimi. Ba don komai ba sai don abin da na gane wa idona. Na san za ku yi mamakin kalamaina, amma suna ɗauke da al'ajabi idan kuka saurare ni." Ta ci gaba da cewa, "Abiya, ba mamaki shiga ta gidan fursuna ya zamto sanadiyar hanyar samun iyayenki ko 'yan uwanki insha Allahu." Barista Wada da matarsa Abiya suka dubi juna tare da musayar murmushi don jin daɗin kalaman Hajiya ta Bawa. Hajiya ta Bawa ta ci gaba da bayani tana mai cewa, "Allah ya haɗa ni da wata mata a gidan kurkuku da muka zauna tare da ita gabanin fitowa ta, wacce muke kiranta da suna Hauwa Kilishi. Mun san juna tun fil azal, kuma alhamdulillahi ta san Hare ita ma, sani na haƙiƙa kuwa, wacce ta kawo min Abiya. Kuma ta sanar da ni labarin Hare har sai da na sa aka rubuta komai a rubuce saboda ba na son mantuwa ta riske ni a ce na bar Abiya a cikin duhu, har ma na sanar da hukumar cewa ko bayan raina a tabbatar da wannan takarda ta shiga hannun Abiya, domin watakila wannan takardar ta zamto sanadiyar da Abiya za ki ga iyayenki ko 'yan uwanki da izinin Ubangiji." Uwar yara ta ɗaga filanta ta fito da wata takarda wacce ke ninke a cikin wani envelope wanda ke ɗauke da sunan Abiya a baya. Ta ce da su, "Kun gani, wannan shine bayanin da Hauwa ta bani, amma tunda Allah ya nufa na fito lafiya babu wani batun takarda, bakina bakin ku." Barista Wada ya ji kamar ya fuske takardar da ke riƙe a hannun Hajiya ta Bawa don ya ga abin da ke rubuce a ciki saboda tsananin gaggawa da son jin abin da Hajiya ta Bawa ke shirin sanar da su. Ta ci gaba da cewa, "Wannan mata Hauwa Kilishi ta ce da ni suna tare da Hare a garin Gombe kamar shekaru 8 da suka wuce, amma lokacin wai tana kwance a asibiti ba ta da lafiya, ta ce da ni har ma sun je dubo ta kuma sun gaisa da ita. Sannan kuma ta bada labarin matar da ta ajiye Hare a gidanta, wacce ita ma akwai bayananta a rubuce cikin wannan takarda. Hare ta taɓa yin aure, tana da 'ya'ya mata guda biyu, kuma akwai sunayensu rubuce a cikin wannan takardar. Dalilin neman ku da ne ba don komai bane sai don in faɗakar da ku game da wannan muhimmin abu, kuma da fatan za mu hanzarta zuwa ko Allah ya sa a dace. Domin ni Hajiya ta Bawa uwar yara a yanzu ba ni da wani buri a duniya irin na ga Abiya ta haɗu da iyayenta, ko zan samu natsuwa nema a rayuwata. A ƙarshe ina mai ƙara baki haƙuri da ki yafe ni game da yadda na bautar da ke ba tare da na yi la'akari da cewa wata rana ke ce za ki zama tsani a rayuwata ba." Idanuwanta na zubar da hawaye yayin da ta miƙa wa Barista Wada takardar da ke hannunta, sai ta ƙara da cewa, "Ga wannan ko zai taimaka, mu kuma za mu bi ku da addu'a." Zukatan Abiya da mijinta babu wani abu sai farin ciki da jin daɗin bayanan Hajiya ta Bawa, suka yi sallama da ita. Barista Wada cike da zumuɗin ganin ya aiwatar da wannan labarin da suka ji. Bayan sun dawo gida da misalin ƙarfe 10 saura suka ci abinci, sai Barista Wada ya shiga nazarin wannan rubutacciyar takardar da Hajiya ta Bawa ta damƙa masa wacce ke ɗauke da bayanan da suka shafi Hare. Wato matar da ya jima yana neman ta don ya samu labarin inda iyayen matarsa suke. Barista Wada ya lura da cewa bayanan suna ɗauke da sunan wata mata da Hare ke zaune a gidanta da kuma sunan mijin da ta aura, sannan da wasu ƙarin bayanai game da 'ya'yanta na cikinta dukkaninsu a garin na Gombe. Wannan ya sa Barista Wada ya yi murmushi mai ƙayatarwa inda har Abiya ta tambaye shi cewa, "Na ga sai fara'a kake yi, ko dai ka samu abin da kake nema ne?" Barista Wada ya ce da ita, "Kin san a baya na sanar da ke ɗaya daga cikin burin da nake da shi a kanki, wato na farko na zamto mijinki, wanda alhamdulillah Allah cikin ikonsa burina ya zama gaskiya. Amma burina na biyu wanda na ɓoye miki shine ki sanya idanuwanki ga iyayenki ko 'yan uwanki kamar yadda kowa ke ganin nasa a duniya. To alhamdulillah yanzu haka ina riƙe da tsanar da zai kai ni ga wannan kyakkyawan burin nawa bi iznillahi." Abiya ta yi murmushi mai bayyana farin cikin zuciya don jin daɗin irin farin cikin da mijinta ke ciki kuma a dalilin hajiyarta. Sai ta ce da shi, "Kaga duk tsawon lokacin da kake ta kai kawo, gashi cikin sauƙi mama ta sauƙaƙa maka bincikenka." Abiya ta buɗe baki za ta ci gaba da magana sai ta ji wayar tana ƙara, ko da ta duba sai ta ga sunan Anti Aziza, nan da nan ta ɗauka suka gaisa. Zuwa wani lokaci sai Barista Wada ya ga Abiya na hawaye, ya ɗan saurara don ta gama wayar ta bashi labarin abin da ke faruwa.
A zuciyarsa ya san ba lafiya ba, duk da cewa bai san wanda ya kira matarsa ba. Da Abiya ta gama wayar, sai ta dubi inda mijinta ke zaune, yayin da shi kuma ya tattara hankalinsa zuwa gare ta. Allah ya yi wa mahaifin Anta Aziza ne rasuwa. Abiya ta sanar da shi. Da jin haka Barista Wada ya miƙe tsaye cikin sauri yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe?" Ta ce, "Bai jima da rasuwa ba a asibitin Malam Aminu Kano ɗazun nan bayan sallar isha'i. Ita ma Anta Aziza sai gobe da safe za su baro Abuja su taho." Yaushe ne kika ce da ni zaki dubo shi? Kin ji labarin jikin nasa ya tsananta ne dama? Abiya ta ce, "Ya kai sati 2, amma lokacin da na je jikin nashi da sauƙi, kuma a gida yake, ba a kai shi asibiti ba. Har ma ya kira sunana ya ce da ni telar zamani, yaya ɗinki? Na ce mun gode Allah. Ya ce to ki riƙe gaskiya da alƙawari, domin mafi yawancin ku teloli ba ku da alƙawari. Wannan ita ce magana ta ta ƙarshe da shi. Allah sarki." Barista Wada ya ce, "Allah ya ji kansa ya kuma haskaka kabarinsa. Insha Allah gobe da safe da ni za a yi jana'izarsa, kamar daga bisani in shirya zuwa Gombe kuma." Au, dama gobe ka shirya zuwa Gomben? Barista Wada ya ce, "Au, baki sani ba? Idan ba da rasuwar Alhaji Abba nan ba, ai da tare za mu tafi da ke kika komai akan idonki." Abiya ta ce, "A idanuwanka su ne nawa, don haka duk abin da ka gani tare muka gani." Washe gari kuwa bayan an yi jana'izar Alhaji Abba da misalin ƙarfe 8 na safe, ƙarfe 11 Barista Wada ya nufi hanyar Gombe. Sai bayan sallar magariba Abiya ta dawo gidanta, hankalinta ya kasa kwanciya saboda rashin jin wayar mijinta. Ta kasa gane wani hali yake ciki, don haka ta nemi wayarsa. Bayan sun gaisa ya ce, "Wallahi na yi ta neman wayarki ta ƙi shiga, yanzu nan ina tunanin ƙara nema kuma sai na ga wayarki. Yaya gida, yaya kuma yara?" Abiya ta ce, "Kowa yana lafiya, da na yi zaton ko dan ka yi tunanin ina gidan mutuwa ne shi yasa baka neme ni ba. Ka isa Gombe lafiya ko?" Barista Wada ya ce, "Lafiya kalau na iso Gombe tun yamma, to ganin dare ya fara yi shi yasa na bar komai sai gobe, amma yanzu haka na ƙara samun cikakken bayani game da unguwar da ita wannan matar take." Abiya ta ce, "Allah sarki, na sanar da Anti Aziza cewa baka gari, amma da kai aka yi jana'izarsa." Washe gari da safe, Barista Wada ya sanya fararen kaya da doguwar riga da hula, idan ka gan shi kamar ba lauya ba. Ya fito daga masaukinsa ya nufi unguwar da aka yi bayani a cikin takardar Hajiya ta bawa. Da isarsa sai ya tsaya a gaban wani shago da ke bakin titi, kimanin minti 5 yana waya. Da ya gama, sai ya ɗaga kansa ya karanta sunan shagon da kuma sunan unguwar, inda ya ga sunan ya yi daidai da kwatancen abin da ke rubuce cikin takardarsa. Sai ya fito daga mota ya shiga cikin wannan kantin mai kama da supermarket, ya kewaya cikinsa yana kallon irin kayayyakin da ke dankare a wurin. Barista Wada ya ɗauki makilin da brush haɗe da sabulai da kuma turare. Da ya biyo ɓangaren kayan ciye-ciye na sha'awa, nan ma ya yi birki ya ɗauki manyan short break. Bai tsaya nan ba, sai ya matsa kusa da abubuwan sha inda ya zaɓi jus kala-kala na gwangwami da na kwali. Mintinsa 10 a cikin wannan kantin sannan ya zaro ATM card ɗinsa ya zura shi cikin inji, ya yi da na zuwa wani lokaci sai ga kuɗi na fitowa a cikin injin. Ya biya su kuɗinsu ya yi gaba abinsa. Yana tafiya yana cin biskit sai ya hango wata makaranta da aka yi kwatancenta a cikin takardar. Gaba kaɗan sai ya tsaya gaban wani mai shayi ya duba agogon motarsa ya ga ƙarfe 9:30, sai ya fito ya nufi wurin mai shayin. "Don Allah malam mai shayi, ka haɗa min shayi, amma kada ka samu madara, Lipton kawai nake da buƙata. Yawa kuma rabin kofi za ka samu." Mai shayi ya dube shi ya ce, "Da burodi ko babu?" Barista Wada ya ce, "Da burodi na ₦40, ka buɗe tsakiyar burodin sai ka shafa bota na 20 a jiki, don Allah ka kawo min yanzu ina cikin mota." Da ya kammala abin da yake yi sai ya kira mai shayi ya sallame shi, ya kuma tambaye shi da cewa, "Malam mai shayi, menene da Allah sunan unguwar nan ne?" Mai shayi ya ce, "Kana unguwar Fulani kenan." Barista Wada ya yi murmushi sannan ya ja motar sai ya gaba yana cikin nishaɗi, babu alamar damuwa a tare da shi. Da ya yi tafiyar minti 2 sai ya ƙara tsayawa a gaban wani mai sayar da man fetur a bakin titi. Tsayawarsa ke da wuya wani mutum ya nufo gare shi yana cewa, "Alhaji, fasta ko galan kake buƙata?" Barista Wada ya ce, "Ba ko ɗaya, don Allah tambaya nake, ina ne layin Alaramma Sha'iri?" "Ka baro shi baya ai," in ji mai sayar da man. "Ka koma layin bayanka daga hagu kawai sai ka faɗa nan." Barista Wada ya yi godiya sannan ya yi rabas ya koma da baya. Da ya iso daidai layin da aka nuna masa sai ya shiga yana tafiya a hankali, saboda kwatancen takardarsa ya nuna cewa idan ka shigo wannan layin akwai tsangayar Alaramma Sha'iri mai almajirai da yawa. Daga gidan kuma akwai wani masallaci, sannan sai wani lungu daga gefen dama, da an shiga lungun sai a yi tambaya. Da isowarsa cikin lungun sai ya tambayi wani mutum da ke zaune bisa benci a gindin bishiya. "Assalamu alaikum, don Allah ina tambayar gidan Hajiya Talatu Gurguwa." Mutumin ya ce, "Kana cikin layin da gidanta yake, amma sai ka ɗan yi gaba kaɗan za ka tarar da ƙofar gidan, akwai amalanken shanu a wajen." Barista Wada ya tabbatar da kwatancensa ya yi daidai da na Hauwa Kilishi, sai ya yi godiya ga wannan mutumin ya yi gaba.
Ko da ya zo kusa da gidan, inda har ya hango ƙofar gidan, sai nan da nan wani tsoro ya shiga zuciyarsa wanda ya rasa dalilinsa. Da isowarsa ya tsaya bakin ƙofar gidan, ya tarar da wata ƙaramar yarinya ta fito daga ciki. Da wuri ya fito daga mota ya ce da ita, "Ke, dan Allah bari na aike ki cikin mana, ki yi min sallama da Hajiya Talatu." Yarinyar ta ce, "Ai ga ta nan ma kwance a cikin zaure." Da jin haka sai zuciyarsa ta yi sanyi, ya rufe motarsa ya iso ƙofar tare da sallama. "Wa alaikum salamu," Hajiya Talatu ta amsa. "Bismillah mana, waye ne?" Da ganin ta barista ya gane ashe gurguwar ce da gaske, saboda ya ga sandunanta guda biyu a gefenta. Ya tsuguna suka gaisa da ita, sannan ya ce, "Baƙo ne daga Kano." Hajiya Talatu gurguwa ta ce, "Kano? Ko kai ne manemin 'yar tawa?" Barista Wada ya ce, "A'a, ba ni ba ne." Hajiya Talatu ta ce, "Ai ji nake sirikin nawa ne ya zo gaishe ni, da akwai 'yar wajen ƙanina sunanta Mero, ita ma ta samu miji a Kano. Ran nan muka je ganin kayan aurenta, shine nake zolayarta da cewa ta ƙi ta kawo mana shi mu gaisa. Lale lale, sannu da zuwa kaji." In ji Hajiya Talatu ta jefo masa sallaya tare da cewa, "Ka shimfiɗa wannan ka zauna a kai."
Sarki Allah ka agaje mu, muna kulla. Domin kai ne Arrahimu, muna kulla. Kuma kai ke tallafin marayu, kowa ya riƙe ka bashi kwalla.
To masu sauraro, duka duka anan za mu dakata a cikin karatun littafin Maraici kashi na 12, wadda marubuci Abbati Kori ya rubuta, ni kuma Ahmad A. Umar nake karanto muku daga nan tashar Nagudu TV. Ku kasance da mu a shiri na gaba, kashi na 13, don jin yadda labarin zai ɗora.
Maraici mai sanya ƙwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da ƙwalla.